Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyo namu na koyon web development cikin harshen Hausa. Wannan shine bidiyo namu na 9. Idan mai sauraro bai manta ba, satin da ya wuce mun yi magana kan HTML tags, waɗannan wanda kuke ganin su a screen. Mun yi bayani akan yadda ake amfani da su, sannan mun ba da misalai an gani, kamar su HR wanda mun ce shine horizontal rule, ga marquee, ga fieldset da legend nashi wanda na ce muku dama tare suke tafiya. Baya ga haka akwai kuma shi text area. To lokacin da muka yi bayani mun ga yadda wannan result namu zai nuna a cikin browser kamar haka. To a yau za mu tashi za mu yi bayani akan list, bayan list kuma za mu yi magana akan head. So akan waɗannan guda biyun yau za mu taƙaita. Yau za mu yi amfani da Webmaster Lite. Shi ma Webmaster Lite software ne na editing, ba wai kawai HTML ba, yana editing languages da yawa. Za mu sa new file, sai mu zaɓa HTML. An gani ko? Haka zai kawo maka. So shi menene list? Idan dai na ka saba yin amfani da Microsoft Word, za ka gane abin da list yake nufi. So tag ɗin da ake amfani da shi na list guda biyu ne, sai dai wani lokaci a HTML akwai tags ɗin da suke da 'ya'ya, an gane? So a nan muna amfani da UL. UL ma'anan shi shine unordered list, wato jere da aka yi amma ba kan tsari ba hakan nan. Sai dai shi ma din dai akan tsari ne, sai dai kawai yanayin sunan ne, an gane ko? So in ka sa UL unordered list, sai ka zo haka kamar yadda ake gani a nan wurin. Baya ga shi UL unordered list, tag ɗin da muka yi amfani a ciki shine list, li kenan. So list ɗin shine yake nuna cewa yanzu an fara yin jere kenan, an gane ko? So muka sa li shine list, sai muka sa content nashi, abin da yake ciki shine Habu, sai muka kulle list ɗin. Muka sake sa list, sai Abbas, sai muka kulle list. Muka sake sa list, Sani, muka kulle list. Muka sa list, Mima, muka kulle, sai shi unordered list ɗin daga ƙarshe muka kulle shi. So dole ne za ka yi wannan abun haka. Haka ake list a HTML. Yanzu bara mu ga wato abu yadda zai nuna mana. So ga list namu a nan, yanzu za mu danna sai mu opening nashi a browser namu. To ga yadda ya nuna, ga Habu, Abbas, Sani, ga Mima, an gane ko? Ga sunan 1, 2, 3, 4. So wannan unordered list ɗin shine amfani da wannan, ana kiran su bullet, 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 an gane ko? So yanzu za mu koma mu ga yadda shi ordered list yake. So idan muna so mu yi amfani da ordered list, abu mai sauƙi, za mu iya rage ma kanmu aiki ta hanyar da ba sai mun sake rubuta komai daga farko ba. Ya kenan za mu yi? Za mu yi copy na wannan, sai mu paste nashi, ko ba haka ba? To abu ɗaya za mu canja, a maimakon UL sai ya koma ordered list. O kuma o that ya fara da O ne, so za mu yi amfani da OL ne yanzu ba UL ba. Wannan shine ordered list kenan, OL. Sai mu saving nashi, mu je browser mu gani. To an gani ko? To idan kana so ka jera abu ko da sun fi miliyan, a maimakon ka riƙa zuwa kana sa 1.1 2.3.4.5, ka san zai bada wahala. So.
So idan kawai ka sa a wato ainihin shi OL, ordered list, sai dai kawai ka riƙa zuwa kana sa li. In ka sa sunan, sai ka sa ka closing li. In ka sa li, ka sa element. Wannan ina ga shi ne. To abu na biyu kuma, akwai list ɗin da yake da list a ƙarƙashin shi. Wani zai ce bai gane ba, wani zai ce bai gane ba. Yanzu za mu yi yadda za a gane insha Allah. Idan muka zo mun sake pasting wannan abun ne, za mu yi amfani da na saman mu yi manipulation da za mu yi. So yanzu kamar yadda ake gani, Habu, kun ga list yana cikin list ko? To misali a ce ƙarƙashin Habu akwai ƙila ana rubuta sunan mutane gida guda ɗaya ne, sannan kuma duk wanda yake da 'ya'ya, in an sa sunan shi za a sa sunayen 'ya'yan shi a ƙarƙashin shi. To yaya za a yi? Mu ce Habu da Abbas da Sani mutanen gida ɗaya ne, amma Habu yana da 'ya'ya biyu, Abbas da Sani ba su haihu ba, ko ba haka ba? So ya za mu sa shi? To abin da za mu yi, bayan mun sa Habu, ba za mu close list nashi ba, an gane? Ba za mu close list nashi ba. Za mu zo mu sake buɗe UL kuma a ƙarƙashin sunan shi, unordered list, an gane ko? To sai mu sake buɗe list kuma again. Ban san ko ana ganewa ba. Sai mu rubuta sunan 'ya'yan shi, misali Adnan, ana gani? Sai mu sake sa list, suna na biyu Fati, kamar haka yadda ake gani, an gane ko? To ka sa, in ka sa wannan kuma, abin da za ka yi gaba shine sai ka ƙulle wannan UL ɗin nan. Wannan UL shi za mu ƙulle shi, amma ku lura ba wannan UL na sama ba ne. Idan an ƙulle wannan ne zai ƙullu. So za mu ƙulle UL, sai mu dawo mu ƙulle LI kuma na shi Habun. Wato yanzu an gama chapter shi kenan. Yawwa. To yanzu mun gama kenan. Yanzu za mu saving, za mu ga kuma yadda zai nuna mana. To kun ga yadda abin yake ko? Haka abin zai nuna. Habu shine list ɗin. To amma kuma yana da 'ya'ya guda biyu, da Adnan da Fati, an gane ko? Kar ku rikice fa, saboda rubutunmu dama mun yi list, mun ba da example guda biyu, da unordered list da kuma ordered list. To abin kamar ya zo ya haɗu mana. Yanzu abin da za mu yi, sai mu raba su. Shi HTML in kai kuskure kaɗan zai nuna a cikin aiki. So yanzu ga shi, ga wanda ɗazu muka bada misalan su, mun raba tsakaninsu da HR, ga wanda yanzu muke magana akai, ko ba haka ba? Habu, ga Adnan, ga Fati a ƙarƙashin sunan shi, yaran shi kenan. Kun ga su style na bullet nasu ma fari ne. Bayan an gama da su, sai aka zo aka Abbas da Sani, an gane ko? Shine ana wannan kenan. Sai ku kalli abin da kyau. Wani misali na list yadda ake amfani da shi a website, muna da kamar akwai misali a nan da zamu baku, wanda shi ma list aka yi amfani da shi ya bada wato abin da ya bada. To kamar yadda ake gani a nan wurin, Mun yi amfani da list a navigation namu. Wannan shi ake kira navigation: home, YouTube, webmaster, SEO, forum and parental control. So ina muka yi amfani da shi shine kun ga kamar nan wurin su ma kansu list ne. Parental control yana da waɗansu a ƙarƙashin shi, an gane ko? Haka kuma in ka zo YouTube, yana da sunaye a ƙarƙashin shi. To wannan shine list kenan da kuma sublist, wato abin da yake cikin list da kuma 'ya'yan shi, an gane ko? So ɗan bayani kuma da nace zan yi akan head, shi head next video namu za mu yi bayani akan shi, sai mu ɗan yi summary kuma na CSS. Dama na ce a video na 10 za mu yi magana akan CSS. So shi head za ku riƙa ganin shi sometimes a cikin HTML, ko da ba mu magana kai ba, wani lokaci za ku gani, wani lokaci ba za ku gani ba. To a gaskiya head yana da matuƙar muhimmanci, kuma shi tag ne da kusan in dai za ka gina website dole sai da shi. To duk abin da yake cikin head kuma ba abu ne da ake ganin shi ba, kamar a ce abu ne da ke cikin ƙwaƙwalwar mutum, an gane ko? Idan ka zo ka kalla mutum, ba za ka iya kallon abin da yake cikin ƙwaƙwalwar shi ba, ko ba haka ba? Shine head nashi kenan. To amma kuma abin da ke cikin ƙwaƙwalwar shine yake controlling yadda behavior shi jiki gaba ɗaya yake. Bodin mutum kuma za ka iya gani, wato shine wannan body namu da abubuwan da muke sawa a ciki. Da fatan an gane. To wasu tag ne suke zuwa a cikin head? Farko akwai link, za mu yi bayani akan shi insha Allah. Na biyu akwai script, shi ma yana zuwa a ciki. Na uku kuma muna da meta. Sannan na biyar muna da style. Basically za mu yi bayani akan waɗannan abubuwan wanda su ne galibi tags ɗin da suke zuwa a cikin head kenan, har da title. Insha Allah za mu yi magana a kansu next video. To a nan wurin ba a sa HTML ba, amma yana da kyau a sa, amma ko ba a sa ba, ba dole ya affecting document namu ba, amma yana da kyau a sa shi gaskiya. Zan ce ma kusan ya wajaba ma a riƙa sa shi. Doctype HTML, sai HTML, sai head da abubuwan da suke cikin head. Kun san dole idan an buɗe su za a kulle su a ciki. Misali title, idan an buɗe title za a kulle title. Idan an buɗe link za a kulle shi. Sai dai shi wannan link ɗin ana kulle shi ne kawai da slash. An gane ko? Dama mun yi bayani akan akwai irin waɗannan tags ɗin da ba sa buƙatar a kulle su, ko ba haka ba? To akwai script, shi ma ana kulle shi. Meta ma da slash ake kulle shi. Akwai style kuma ana kulle shi. An gane ko? So kada abin ya rikitar da ku. Za mu yi shi haka. An gane ko? So wannan dukansu a cikin head suke. Next video insha Allah sai mun haɗu za mu yi bayani a kansu. Don't forget to subscribe our channel, give us a thumbs up. Idan kuma kana so duk lokacin da na yi video ka ji labarin cewa na yi video, to akwai wani bell haka. Idan ka subscribe channel nawa, akwai wani ɗan bell haka da aka gani a sama. Bayan ka subscribe sai ka danna kan shi. To da ka danna kan wannan bell ɗin, duk lokacin da na saki sabon video za ka samu labari. Thank you. To wannan ina ga shi ne. To abu na biyu kuma, akwai list ɗin da yake da list a ƙarƙashin shi. Wani zai ce bai gane ba. Wani zai ce bai gane ba. Yanzu za mu yi yadda za a gane insha Allah. Idan muka zo Mun sake pasting wannan abun ne, za mu yi amfani da na sama mu yi manipulation da za mu yi. So yanzu kamar yadda ake gani, Habu, kun ga list yana cikin list ko? To misali a ce ƙarƙashin Habu akwai ƙila ana rubuta sunan mutane gida guda ɗaya ne, sannan kuma duk wanda yake da 'ya'ya, in an sa sunan shi za a sa sunayen 'ya'yan shi a ƙarƙashin shi. To yaya za a yi? Mu ce Habu da Abbas da Sani mutanen gida ɗaya ne, amma Habu yana da 'ya'ya biyu, Abbas da Sani ba su haihu ba, ko ba haka ba? So ya za mu sa shi? To abin da za mu yi, bayan mun sa Habu, ba za mu close list nashi ba, an gane? Ba za mu close list nashi ba. Za mu zo mu sake buɗe UL kuma a ƙarƙashin sunan shi, unordered list, an gane ko? To sai mu sake buɗe list kuma again. Ban san ko ana ganewa ba. Sai mu rubuta sunan 'ya'yan shi, misali Adnan, ana gani? Sai mu sake sa list, suna na biyu Fati, kamar haka yadda ake gani. An gane ko? To ka sa, in ka sa wannan kuma, abin da za ka yi gaba shine sai ka kulle wannan UL ɗin nan. Wannan UL shi za mu kulle shi, amma ku lura ba wannan UL na sama ba ne. Idan an kulle wannan ne zai kullu. So za mu kulle UL, sai mu dawo mu kulle LI kuma na shi Habun. Wato yanzu an gama ya chapter shi kenan. Yawwa. To yanzu mun gama kenan. Yanzu za mu saving, za mu ga kuma yadda zai nuna mana. To kun ga yadda abin yake ko? Haka abin zai nuna. Habu shine list ɗin. To amma kuma yana da 'ya'ya guda biyu, da Adnan da Fati. An gane ko? Kar ku rikice fa, saboda rubutunmu dama mun yi list, mun ba da example guda biyu, da unordered list da kuma ordered list. To abin kamar ya zo ya haɗu mana. Yanzu abin da za mu yi, sai mu raba su. Shi HTML in kai kuskure kaɗan zai nuna a cikin aiki. So yanzu ga shi, ga wanda ɗazu muka bada misalan su, mun raba tsakaninsu da HR, ga wanda yanzu muke magana akai, ko ba haka ba? Habu, ga Adnan, ga Fati a ƙarƙashin sunan shi, yaran shi kenan. Kun ga su style na bullet nasu ma fari ne. Bayan an gama da su, sai aka zo aka Abbas da Sani. An gane ko? Shine ana wannan kenan. Sai ku kalli abin da kyau. Wani misali na list yadda ake amfani da shi a website, muna da kamar akwai misali a nan da zamu baku, wanda shi ma list aka yi amfani da shi ya bada wato abin da ya bada. To kamar yadda ake gani a nan wurin, mun yi amfani da list a navigation namu. Wannan shi ake kira navigation: home, YouTube, webmaster, SEO, forum and parental control. So ina muka yi amfani da shi shine, kun ga kamar nan wurin su ma kansu list ne. Parental control yana da waɗansu a ƙarƙashin shi, an gane ko? Haka kuma in ka zo YouTube, yana da sunaye a ƙarƙashin shi. To wannan shine list kenan da kuma sublist, wato abin da yake cikin list da kuma 'ya'yan shi, an gane ko? So Ɗan bayani kuma da nace zan yi akan head, shi head next video namu za mu yi bayani akan shi, sai mu ɗan yi summary kuma na CSS. Dama na ce a video na 10 za mu yi magana akan CSS. So shi head za ku riƙa ganin shi sometimes a cikin HTML, ko da ba mu magana kai ba, wani lokaci za ku gani, wani lokaci ba za ku gani ba. To a gaskiya head yana da matuƙar muhimmanci, kuma shi tag ne da kusan in dai za ka gina website dole sai da shi. To duk abin da yake cikin head kuma ba abu ne da ake ganin shi ba, kamar a ce abu ne da yake cikin ƙwaƙwalwar mutum, an gane ko? Idan ka zo ka kalla mutum ba za ka iya kallon abin da yake cikin ƙwaƙwalwar shi ba, ko ba haka ba? Shine head nashi kenan. To amma kuma abin da yake cikin ƙwaƙwalwar shine yake controlling yadda behavior shi jiki gaba ɗaya yake. Bodin mutum kuma za ka iya gani, wato shine wannan body namu da abubuwan da muke sawa a ciki. Da fatan an gane. To wasu tag ne suke zuwa a cikin head? Farko akwai link, za mu yi bayani akan shi insha Allah. Na biyu akwai script, shi ma yana zuwa a ciki. Na uku kuma muna da meta. Sannan na biyar muna da style. Basically za mu yi bayani akan waɗannan abubuwan wanda su ne galibi tags ɗin da suke zuwa a cikin head kenan, har da title. Insha Allah za mu yi magana a kansu next video. To a nan wurin ba a sa HTML ba, amma yana da kyau a sa, amma ko ba a sa ba, ba dole ya affecting document namu ba, amma yana da kyau a sa shi gaskiya. Zan ce ma kusan ya wajaba ma a riƙa sa shi. Doctype HTML, sai HTML, sai head da abubuwan da suke cikin head. Kun san dole idan an buɗe su za a kulle su a ciki. Misali title, idan an buɗe title za a kulle title. Idan an buɗe link za a kulle shi. Sai dai shi wannan link ɗin ana kulle shi ne kawai da slash. An gane ko? Dama mun yi bayani akan akwai irin waɗannan tags ɗin da ba sa buƙatan a kulle su, ko ba haka ba? To akwai script, shi ma ana kulle shi. Meta ma da slash ake kulle shi. Akwai style kuma ana kulle shi. An gane ko? So kada abin ya rikitar da ku. Za mu yi shi haka. An gane ko? So wannan dukansu a cikin head suke. Next video insha Allah sai mun haɗu za mu yi bayani a kansu. Don't forget to subscribe our channel, give us a thumbs up. Idan kuma kana so duk lokacin da na yi video ka ji labarin cewa na yi video, to akwai wani bell haka. Idan ka subscribing channel nawa, akwai wani ɗan bell haka da aka gani a sama. Bayan ka subscribe sai ka danna kan shi. To da ka danna kan wannan bell ɗin, duk lokacin da na saki sabon video za ka samu labari. Thank you.